Assalamu alaikum jama'a, barkamu da kasancewa a wani lokaci, barkamu da kasancewa a channel namu na Arewa Enterprises. Kada kuma ta kuna tare da Ismail Sani ne mai Saraki TV. A yau zan yi ɗauka a kan yadda za ku yi adding branding watermark. Branding watermark yana amfani, branding ko watermark yana amfani ne akan wa'inda suna edit ba sa son logo nasu. To in kar ku da ku damu da bidiyon da kuka sa logo da wanda ba ku sa branding watermark zai nuna muku. Kamar misali, in na shiga channel nawa yanzu, kafin in sa in na playing, kamar misali bari in playing wannan bidiyon, direct zai fara playing, babu branding watermark, babu watermark ko wani abu nan. Gashi nan wurin, ga sanan dukansu. To yanzu misali in na shiga dashboard na youtube.com, studio.youtube.com, sai zan shiga under settings, sai channel, ga branding. In ka zo za ka sa choose image, sai ka ɗauko logonka, logo, sai ka sa, ko alamar subscribe za ka iya ka sa, sai save and end of video ko custom start time ko entire video, sai ka sa entire video, ya dan fi ba da ma'ana. Ga nan yana saving, ya yi save, setting, save. Yanzu inda zan shiga bidiyon refreshing, zai iya zuwa da branding watermark. Yanzu wannan shi na fara, bari in sake refresh page, sai in yi playing bidiyon. Misali bari playing wannan. Bai riga ya hau ba yanzu, amma kada ku da insha Allah zai nuna muku ko ba a wannan ɗaukan ba, yakan yi afiya a nan ne, a nan gurin kona nan na ƙasa, a nan zai fito. Na gode da kuka kalla. Kada ku manta kuna tare da Arewa Enterprises, mai ɗauka Ismail Sani. Sai mun haɗu insha Allah a ɗauka na gaba. Huta lafiya.